Ƙasar Amurka ta buɗe babban ofis ɗin jakadancin ƙasarta a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Mahaka TV. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Mahaka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin ofis ɗin jakadancin Amurka a Yamai sun buɗe babban ofis ɗin jakadancin ƙasarsu a babban birnin ƙasar Yamai, inda suke ganawa da manema labarai suke bayyana wa cewa an buɗe wannan ofis ne domin gyara alaƙar da take tsakanin Amurka da Nijar. Kuma wannan ofis zai sauƙaƙa wa 'yan Nijar matuƙa gaya ga masu musamman masu son hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Joe Biden ne ya ba da umarnin a buɗe, inda kuma aka ga tsohon shugaban ƙasa na Nijar Mahamadou Issoufou shine ya tarbi wannan tawaga, inda aka je aka buɗe, aka yi bikin buɗe wannan ofis na jakadancin Amurka a ƙasar Nijar. Wannan dai ofis shine na farko a kuma shine karo na farko inda American aka ga ta zo ta ƙasar Nijar ta buɗe, kuma sun ci gaba da cewa za su taimaka matuƙa gaya musamman masu tada ƙayar baya a ƙasar Nijar da suka addabi mutane a arewacin Sahara. Za su iya bakin ƙoƙarinsu saboda ƙasar Amurka tana da ƙarfin sojin da za ta iya murƙushe duk wasu tsageru a faɗin duniya. Ƙasar Amurka dai ta buɗe wannan ofis ɗin jakadancin ƙasarta ne domin ci gaba da hulɗar kasuwanci tsakanin Nijar da Amerika. Wasu suna ganin cewa wannan abu zai taimaka gaya ta wajen ɓangaren tattalin arziki da yawaitar arziki. Sannan kuma wasu suna ganin cewa irin waɗannan Turawa da suke shigowa ƙasar Nijar za su iya kawo naƙasu ta wajen kwashe albarkacin ƙasa da sauransu. Ko ma dai menene, an buɗe ofis ɗin jakadancin ƙasar Amerika ne a babban birnin ƙasar Nijar wato Yamai, inda mutane da dama sun yi ƙorafe-ƙorafe da buɗe wannan ofis, wasu kuma sun nuna farin cikinsu matuƙa gaya, inda aka ga ayarin matasa sun je su sun taya murna kuma an buɗe abin cikin annashuwa. A da yake jawabinsu, sakataren wajen Amurka ya ƙara da cewa ofis ɗin jakadancin Amurka a Nijar zai taimaka matuƙa gaya ɓangaren kasuwanci da tattalin arziki, sannan za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen sun ƙara koya wa 'yan Nijar ɗin waɗansu sana'o'i da sauransu. A ɓangaren soja za su taimaka matuƙa gaya wajen ba wa sojoji horo na ƙasar Nijar domin su tsaya da ƙafarsu ba tare da suna dogara da kawo tallafi daga sauran ƙasashe na ɓangaren soja ba. Sannan idan suka samu babban training wanda ƙasar Amurka ce ta basu, za su iya riƙe kansu da kansu. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a tashar Mahaka TV, za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani da kuma matuƙar nishaɗantarwa. Wannan channel mai albarka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribe da like, sannan ku dinga sharing ɗin bidiyon mu zuwa channel ɗin ko kuma in ce group ɗin WhatsApp. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.